Ubangiji ke tsiro da ganyen wiwi, ban ga laifi ba don an yi amfani da shi. Ubangiji ne ke tsiro da ganyen wiwi daga ƙasa, don haka bai ga laifi ba don an yi amfani da shi. Ya kira ga gwamnati da ta amince da saye gami da sayarwa tare da amfani da ganyen wiwi a ƙasa. Kamar yadda yake cewa, na yi shaye-shaye a baya, ba wai ina nufin wiwi ba, amma ban ga laifi ba don Ubangiji ke fito da wiwi daga ƙasa. Na yi shaye-shaye a baya, ba wai ina nufin wiwi ba, amma ban ga laifin amfani da wiwi ba. Ubangiji ne ke tsore ta kuma ya halicce ta. Ya bayyana yadda ya yi shaye-shaye a shekarun baya, inda ya ce bai taɓa ganin wanda ya yi shaye-shayen wiwi ya yi mankas ba. Matasa su sauya salon amfani da wiwi, a cewar sa. Ban taɓa jin wanda wiwi ya yi yawa ba. Na sha wasu kayan shaye-shaye kamar Walda Iblis da sauransu. Na sha abubuwa da idan yanzu na faɗa muku za ku yi mamaki na. Tsawon shekara ina ta ƙoƙarin ganin na daina shaye-shaye. Majid ya ba matasa masu ƙasa da shekara 25 da su kiyaye amfani da ganyen wiwi. Ya shawarce su da su dinga yin shayi da ganye maimakon amfani da hayaƙin shi. Mai sauraro, kada ka sha'afa dai kana tare da gidan talabijin na Himma TV. Sun yi amanna da amfani da wiwi domin maganin cututtuka. Ga kaɗan daga cikin amfani da wiwi domin magani.
Himma TV.
Sau da yawa idan aka ambaci wiwi, hankalin jama'a yakan je ne ga rashin mutuncin da zuƙar taba wiwi ke haddasawa ga bil'adama. Amma bincike ya nuna cewa za a iya amfani da wiwi domin fuskantar wasu matsaloli na kiwon lafiya. Sakamakon haka ya sa wasu ƙasashen suka aminta da amfani da wiwi a ƙasashen su kamar ƙasar Jamus, Germany, jihohi 30 na ƙasar Amurka, sai ƙasar Ingila, Ireland, Thailand da sauransu. Sun yi amanna da amfani da wiwi domin maganin cututtuka. Ga kaɗan daga cikin amfani da wiwi domin magani. Na ɗaya, ciwon damuwa. Na biyu, ciwon daji. Na uku, matsanancin ciwon ciki. Na huɗu, kumburin dubura sakamakon basir. Na biyar, matsanancin baƙin ciki. Na shida, yanar ido. Na bakwai, kumburin hanta C. Na takwas, HIV. Amma a Najeriya amfani da wiwi haramun ne dokar ƙasa, kuma amfani da shi zai iya jawo mutum fushin hukuma. Kuma ba wai kawai sai ka fara zuƙar tabar wiwi ba, ba ci aka yi ka zuƙe shi kamar sigari ba. Ƙwararrun likitoci ne kawai za su iya fayyace maka yadda za ka yi amfani da shi idan ya zama dole kuma idan doka ta amince maka.
So za haka barayin nan da suke addabi mutane da sauran ɓata gari da suka addabi mutane ne akan cewa duk wanda aka ƙwace mai waya, ka tafi hedikwatar da 'yan sandan jihar Kano, ka ce ina ne ofishin SP Abdullahi Haruna Kiyawa PPR kai amana sai na mamu. So za mu yi amfani ƙwarai da gaske.
Himma TV.
Misali, a unguwar ka ga wani baƙon fuska wanda kai baka taɓa ganin shi ba, baka yarda da shi ba, sannan yanayin da ka gan shi a ciki kai hankalin
Himma TV. Shirye-shiryenmu za ku iya tuntuɓar mu a kafafen sada zumunta na Facebook, Instagram, Twitter da sauransu duk a Himma TV. Ko kuma ku tuntuɓe mu a shafinmu na yanar gizo www.himmatv.com.ng.
Barka da zuwa tashar Himma TV. In yau ne farkon zuwanka, ka danna mana alamar subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa domin
Za mu so ku bayyana mana ra'ayinku a shafinmu na comment section. Haka zalika za ku iya lalubar mu shirye-shiryenmu a kafar sada zumunta kamar su Facebook, Instagram, Twitter, YouTube da dai sauransu.